Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da yau. Bidiyon mu na yau, insha Allah, zan nuna muku wani muhimmin sirri a saman Play Store, wanda sai ga mutum yana amfani da wayar shi, bai san hawa bai san sauka ba, sai ta dinga ɗaukar zafi ko kuma a yi turo mai da wasu tallace-tallace wanda shi kanshi bai san kan gadonsa ba. To yau insha Allah zan nuna maka yadda za ka ciccire wannan application da kuma yadda duk idan ka je yin downloading a saman Play Store za su faɗa ma wannan application ɗin bai da kyau. Yan uwa, kafin in nuna muku, ina son ku je ku danna, idan sabon zuwa ne kai, ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna alamar like. Na gode, domin wannan shine ke ƙara mu ƙarfin gwiwa cewa kuna tare da mu a koda yaushe, mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan. To bari mu je cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko za mu je mu shiga kan Play Store ɗinmu. Yanzu gashi mun shiga Play Store ɗinmu, ya buɗe mana fuska. Za ka zo ka taɓa wannan 'yan ɗigo-ɗigon waɗannan guda uku da suke nan wurin. Za ka zo ka dafa a kansu. Idan ka dafa a kansu sun buɗe maka haka, abu na farko za ka sai ka zo sai ka dafa akan wannan zaɓin, sai ka zo sai ka dafa a kai. To idan ka dafa a kai a nan wurin, idan akwai application wanda ke ba portable ɗinka matsala, zai nuna ma shi nan wurin da kuke gani. Gashi na rubuta tuba biyan kenan, komi normal. Idan akwai application da ke matsala, wannan alama ta wannan koren wannan za ta koma ja idan akwai application wanda ke ba telefon ɗinka matsala. Gashi mu application da ke cikin wayan wajen 67 ne, kuma an ce sai haka nan, amma dukkan su ba mu da wanda mai matsala. To sai ka zo kuma ka ƙara taɓa kan ɗigo-ɗigon nan guda uku wanda na nuna muku, sai ka zo sai ƙara taɓawa a kansu. Idan ka taɓa kansu, za ka zo ka taɓa akan nan wurin parameter ɗin, wannan parameter ɗin. Idan ka taɓa ka wannan parameter ɗin, to shi kuma abin da zan nuna muku, sai ka ajiye wayarka ita ɗaya tana ma downloading ɗin application wanda kai baka ma san me dalili ba, ita ɗaya ta dinga ma downloading ɗin application, tana sauke ma application. To abin da za ka yi wannan maganin matsala, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Kuna gani? Sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Idan ka taɓa akan nan wurin, wannan zaɓin na biyu, sai ka maido shi nan zaɓin na ƙasa. Kun gani? Sai ka ce OK. Shi ma sai ka zo sai ka ƙara taɓa kuma akan wannan zaɓin shi ma, akan wannan zaɓin shi ma, sai ka dafa akan shi. Idan ka taɓa shi ga zaɓin na biyu, sai ka maido shi ga zaɓin na ƙasa, sai ka ce OK. Sai mu fita. Sai ka ƙara kuma koma a cikin ɗigo-ɗigon guda uku. Idan ka koma a cikin ɗige-ɗige ɗin guda uku, sai ka zo sai ka taɓa akan settings ɗin. Idan ka zo akan settings ɗin, zaka nan wurin kuma abin da zan nuna muku shine, kamar a misali kana so kan wani ma downloading ɗin application a saman wayarka wanda sai dai kai kaɗai ne za ka install, don saboda wani sai je sauko ma application ɗin da baya da kyau. To sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Gashi nan da aka rubuta control parental nan wurin, sai ka taɓa akai. Idan ka taɓa akai, to nan wurin ɗina nan wurin kuna ga a kunne yake nan wurin nan. Gashi nan kuna ganin a kunne yake. To bari in kashe shi in sake kunna ku gani. Yanzu haka na kashe shi. Sai ce ka sa pin wanda sai idan zaka sauke application sai kai ɗaya ne kawai zaka ɗora pin ɗin. To bari mu sa. Sai ka ce OK. Yanzu haka kenan na sa pin ɗin na sauke shi. To bari in kunna shi. Haka gashi nan kuna gani na kunna, ce in sa pin, sai in sa in ce OK. Sai ce in ƙara maimaita, sai in sa in ce OK. To yanzu haka ya hau, babu wanda ya sai download ɗin application a saman wayata idan ba ni bane. Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da mu domin mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Kar ku manta da alamar subscribe.